Ni maganar siyasa zan yi a nan domin ina son malam yayi wata nasiha dangane da ƙarin wayar da kan 'yan uwa musulmi domin su fito akan wato saka wannan ƙuri'a. Ina buƙatar malam a nan ya nuna musu muhimmancinta a cikin addinin musulunci.
Ai na nuna na faɗi muhimmancinta cewa wato idan mutum ya ƙiyan siyasa ta ƙwarai, ya sayar da addininsa duka Da baki.
da baki.
Ko cewa kai ni ba zan jefa ba, a jefa wanda an ka ga dama, abin nan ɗaya ne gare ni, wannan kuskure ne. Domin an ka jefa ma wanda ba musulmi ba, ko an ka jefa ma wanda a mugun mutum, in ya taho, abin nan kai dai abin zai shafa ko zai shafi duniya duka. Ko da mutum biyu za a zaɓa, tilas ne ka zaɓi guda ka bashi ƙuri'a don abin nan ka tabbata shi ɗaya musulunci. In ka ce wancan wanda ba na ƙwarai ba shi za ka ba, kaga da kai da shi kun san ɗaya. Ko kuma ka ce ba ruwa na, a zaɓi wanda an ka ga dama, ka yarda kenan a zaɓi mugu abin a rinjaye na ƙwarai. Wannan duka abin nan ga musulunci har zai kai mutum ga kafirci. To in ya zan abin nan, in ya zan zai kai mutum ga kafirci, daidai ne shi ƙyale. Daidai ne yanzu sallar azhar ta taho ce ba kai, Ko la'asar ta taho ce ba kai, ko azumi ya taho ce ba kai, ko aikin haji.
Ba zai yi.
To in waɗannan abubuwa sun ka taho, aikin haji ya taho daidai da ƙuri'a, wajibi ne ku bar zuwa haji sai kun ga an yi ƙuri'a. Don in ba ku tafi bana ba, wasu abin nan kuma waɗanda sun ka samu sun ka zan ba irin naku ba, sai su hana zuwan haji gaba ɗaya.